A daidai lokacin da matasa suka mayar da hankali kan sana'o'i maimakon aikin gwamnati, da yawan masu ɗunguma zuwa ga wannan hanya na ci gaba da koke kan yadda harkokin nasu ke durƙushewa. TCR Hausa ta aika tambaya ga Malam Hassan Yakubu, ƙwararren ɗan kasuwa kuma mai shirya horo na musamman ga masu ƙananan sana'o'i don koyar da dabarun kasuwanci ƙarƙashin Kada SME Bootcamp. Tambayar da muka aika masa, me yasa ƙananan sana'o'i suke durƙushewa? Idan kana neman sani kan hanyoyin da za ka bi don gudun durƙushewar sana'arka, to ka samu wuri ka karkaɗa kunnuwa.
Question da aka tambaye ni ko tambayar da aka yi min akan cewa menene yake sa ƙananan masu sana'a suke durƙushewa cikin al'ummar mu, zan kalle shi ka alƙamula ko statistics sun nuna cewa wasu ƙananan sana'o'i ma ko kasuwanci ba ma sa wuce wata 5, wasu kuma ba sa wuce shekara 5 in an yi wuta, sai wanda suka daure suka dage. To amma zan so in kalli abin ta fuska biyu. Na farko, akwai wani matsala da ake samu wanda ɗan kasuwa yake samu bai da ƙarfin da zai magance shi. Zan so in kira wannan uncontrollable, wani abu wanda ba za ka iya yin wani abu ba saboda mai hurumi ne na gwamnati. Da ɗayan kuma controllable, wanda yake huruminka ne, za ka iya daidaita shi. Now, in ka lura da yadda al'umman mu suke tafiya yanzu da al'amura yake tafiya, akwai hauhawa na kayan sana'o'i ko na rayuwa gaba ɗaya. Yau in an ce wannan farashin wannan abun naira kaza ne, gobe kaza ne. So ɗan kasuwa ma kuma mai taso, yau Allah ya hore maka 100,000, a ce shine kayan da ka saida za ka kai shi kasuwa. So sai ka je kasuwa, sai ka siyo kayan wannan 100,000n, ka kawo ka kasa. To insha Allahu wannan ran da duk zaka koma bayan kwana biyu biyu zaka koma ka siya, zaka tarar cewa wannan 100,000n bata ishe ka ba, kana ma buƙatan wani ko 30,000 ko 50,000 ka ƙara sannan ka siyo wannan kayan da ka siya na 100,000. Idan Allah ya hore maka kana da ƙarfin jari ko kana da wani source ko yanayin da zaka samu kuɗi, sai ka ƙara wannan kuɗin. In babu, sai ka koma kasuwa da 100,000n nan, amma kayan da zaka shigo da shi na kaman 70,000 ne. In ka duba da kyau zaka tarar jarin ya ragu. In kai haka kaman so uku, so huɗu, so biyar, za a kai wani lokaci ne wanda yake jarin ma babu. Kuma ba za ka iya bayanin ya aka yi ba jarin ya ƙare ba, ba kashewa kai ba, a'a, hauhawa ne na al'amura na kayan masarufi da sauransu. Abin da ya kawo wannan wani tallafi ne ko mutum ne ke iya ba da shi akan al'amura da yawa da yake tafiyar da rayuwa gaba ɗaya, ba ma kasuwanci ba, wanda suka cire shi. Misali kamar tallafi na mai, tallafi na wuta, tallafi na kamar yawancin kayan da muke saidawa ko raw material ne ko finish goods ne ko semi finish goods ne ko raw material ne wanda aka gama gaba ɗaya ne, wanda ya shirya za ku ci ne ko za ku sa ne ko wanda sai ma an kawo shi sannan a sarrafa shi, za ka tarar daga ƙasan waje yake zuwa. To an cire tallafin mai wanda tireloli da wane ne gas suke amfani da shi. An cire tallafi na tariff na import duties. Shi kanshi dolan an yi floating ɗin shi. To za ka tara abin da duk zai tashi ya tashi shigowa ƙasar nan zai shigo ne da mugun tsada. Kai kuma in ka siya kana so ka je ka saida, sai ga abubuwa ya hargitse, sai ga cewa babu abin da za ka iya yi kai a matsayinka na ɗan kasuwa, kuma dole kai kasuwan nan ne a shagona. Now, kafin a cire wannan tallafin, abin da man da muke siya kullum mu sa a mashin ɗinmu don zirga-zirgar mu, mukan sai kamar man 700 ne. Yanzu sai mun sai man 2,000 ko 2,500 duk rana. Kuma wani abun mamaki shine a harkar kati, shi ribar da ake samu bai ƙaru ba saboda cewa an rage, saboda an cire subsidy ko wani abu na ma'ana. Ribar in a ce 5,000 ɗin nan da kake samu kafin a cire subsidy ne, ita ce za ka samu 5,000 ɗin duk kullum. To maimakon ka kashe ₦700 ko 1,000 duk rana, to yanzu ka koma kana kashe kamar 3,000. Sai ka ga cewa gaba ɗaya ribar, maimakon ka samu 5,000 take home ɗinka duk rana, yanzu ka koma 2,000. To kana da Akwai albashi, akwai abin da ake ce ma associated cost na business, wanda na transport, ka biya kuɗin mota ne, an ɗauko maka kaya ne, ka biya dispatch ne, Kano zuwa Kaduna ne. Duka wa'annan faɗan kasuwa ba mahaukaci ba ne, haɗawa ake yi, shine ake determining price na product da shi. To idan ba a samu wannan tallafi daga gwamnati ba, ba a samu wannan gyaran tattalin arzikin ƙasan wanda yake ko da an cire tallafin nan, za a samu kasuwa yadda ya kamata, because ko da an cire tallafin, in ya zamanto akwai kasuwa yadda ya kamata, ɗan kasuwa zai iya tafiya ma yana neman volume. Ma'ana kana sai da kaya da yawa, ka samu ₦1 can, ka samu ₦2 can, za ga cewa abun bai taɓa ka ba akan cewa ba kasuwa, gashi ba tallafi. To wannan ɗaya daga cikin abin da yake durƙusar da ƙananan 'yan kasuwa yau kenan. Kaga mutum ya rufe unceremonially, bai ma sani ba, kawai sai dai mutane su a wani fa watan can da ya wuce yana kasuwan nan lafiya lau, shagon shi cike da kaya, amma yanzu kalli, dubi wani hikima ta Allah, babu komai a cikin shagon. A'a, ga abin da yake faruwa nan wajen. Wannan na ɓarin kasuwa ɗin, misali na farko, duk ɗan kasuwa na duniya yana da buƙatar jari, jari mai kyau maishi. To idan ka zamanto baka da jari wanda yake za ka yi managing business ɗinka, to gaskiya bayan da za ka iya, ba wani dabaran da za ka yi, sai dai kawai maganan dai kawai ka samu kanka lokacin da za ka rufe shago. Na ɗaya ke. Na biyu, wani abun mamaki, idan baka da jari matsala ne shi ma, idan kuma kana da jari yayi yawa matsala ne. Ma'ana jarin da kake buƙata da zai zama maka enough 100,000 ne, sai kana juya 500,000. In dai ba ka ɗauki wannan ɗarin ɗari dubu ɗari hudun ka kai wani harka bane, wani business kamar diversification kenan da Turanci, ka kai shi wani waje ka sa bane, in ka bar shi a nan wajen zai sa ka dinga kashe kuɗi ba lissafi. In fact, in kana da yara a shagon, wanda ba fata ake ba, za su iya taɓa kuɗin baka sani ba. Sannan aka zo aka gaya maka cewa akwai wani ajo, za ka je ka kashe kuɗin in ɗinki sai anko ki wane ne ki yi manne da wane ne da sauransu. So saboda mai kuɗin ya yi yawa a cikin business ɗin. To ran da za a wayi gari ido zai buɗe, shikenan, sai magana cewa a rufe shago. Wannan kenan. Sannan banda shi kuma akwai magana na cewa to shi kuma kuɗin ma da kake da shi, fund kenan wanda kake business ɗin, akwai buƙatan in baka lura da shi ba, shi ma zai iya jawo maka a ƙarfe. Banda shi akwai maganan customer care. Duk wanda yake kasuwan nan fa yana kasuwan nan ne don saboda ya serving customers. In baka kyautata ma kwastomominka ba, ɗaya bayan ɗaya zaka tarar cewa babu kowa, kowa ya ƙara, kowa ya ƙara, kowa ya ƙara gaba. Sannan akwai matsala kuma da muke da shi mu, fariya, girman kai. Kana ganin cewa kai ka zama wani shege, kana ɗagawa, kana ma mutane yadda ka ga dama da sauransu. To shi ma wannan matsala ce wanda zai iya sa ma mutum ka fita kasuwan ba tare da ka sani ba, saboda kai kana ganin kai ka riga ka zama wani ƙwaro, ko kuma ka fara tunanin cewa to wannan business ɗin ma ai nawa ne, ni Hassan, wannan business ɗin nawa ne, ko ba kowa, bana neman tallafin kowa, bana neman taimakon kowa, bana neman shawaran kowa, ni kaɗai zan iya tafiyar da shi. Kana ganin kai you are an experienced person. To wannan ma shi ma wani matsala ce wanda zai iya sa ka rufe shago. Kaga mun yi maganan kuɗi, ƙarancin shi, yawancin shi, maganan customer care da sauransu. Sannan akwai magana kuma na location. Wannan ya fi dangantaka da masu buɗe shago, saboda kaga misali yanzu zuwan social media marketing dole bane kana ta ko ina zaka iya sai da kayanka, amma in ya zamanto cewa shago zaka buɗe, to dole ka tabbatar ka buɗe shi a location mai kyau. In baka locating ɗin shagon ka inda ya dace ba, to gaskiyar magana ba za ka samu wanda za su zo su siya ba. In kuma ba zo an siya ba, kaga shi kenan, kwashe kaya za ka yi kawai ka rufe shago. Wannan na ɗaya daga cikin abun da yake jamu, ko kuma a being in a business but at the wrong time. A lokacin da ya kamata ki shiga ko lokacin da ya kamata ki shiga business, gashi dai business din mai kyau ne, amma ba a shigo shi a lokacin da ya dace ba, ko kuma a'a, Kin ga Talatu ko Jummai ko Kuluwa tana kasuwanci, biki tambaya me yasa take wannan kasuwancin ba, ya aka yi take wannan kasuwancin ba, kawai ki tsundama cikin wannan kasuwancin ba tare da bincike ba. Ma'ana, you are in a right business, but because ba ki da ilimin da wani kyau kike ciki, to amma timing din was very wrong, ko kuma biki yi abin da ya kamata ki yi ba a lokacin da ya dace. To wannan shi ma yana iya sa a mutum ya wayi gari kawai baya cikin business, ya fita business. Saboda mene? Ba wai ka shiga, kin shiga business din wanda kike so bane, a'a, kin shiga business din saboda kin ga wasu suna yi ne. To wannan zai iya jawo ma mutum masifa da ba zai taɓa ta tunanin to daga ina kuma. Al'amuran da abubuwan da masana suka kawo a daidai wannan wajen yana da yawa, to amma kasancewan ƙaramin lokaci, to dole mai magana da su. Insha Allah wata ranar Allah ba mu dama za mu zo mu kalla. Sannan ɗayan ɓarayin tambayar shine, to menene mafita? Mafita a nan shine, kaga na farko dai ɗaya, kamar yadda na yi magana wajen lalurar nan, cewa wannan al'amarin ba mu za mu iya ba, gwamnati ne. Idan Allah ya sa gwamnati ta duba wannan al'amarin da kanta, za ga cewa ba ma wai 'yan ƙananan 'yan kasuwa na ciki ba, ƙaruwa ma sababbi suke shiga. Misali yanzu interest ana maganan 30%, kamar misali wanda suke da karɓan bashin banki kenan misali. Now idan ka je ka karɓi bashin naira miliyan 1 a banki, a dokar tana nuna cewa za ka da naira miliyan 1,300,000. Sannan commercial banks ma ba dole bane su caji wannan 30, wasu ma za su iya cajan 35. In irin su microfinance ne ma suna iya cajan 40. Ma'ana in ka ari miliyan 1 za ka maida miliyan 1,000. So amma kaga akwai wani lokaci da muke mu'amala da Jaiz, kuma har yanzu ina ma mu'amala da su. An yi lokacin da suke bamu akan, ba interest suke kiran shi ba, su riba suke kiran shi, akan naira go akan percentage din sha da 11%. So sai ka ga cewa ribar da suke sa rai su ci daga kan naira miliyan 1 din ne 110,000. Yanzu the last one ina ganin da muka yi mu'amala da su 16% ne ko wani abun nan. Kar ka manta na ce maka ba interest ba ne, su riba suke ce mai. So in ka haɗa, in ma 16 ne, kaga 160,000, kaga ya fi wancan da za a ce maka kawo naira 400,000. To in dai har ɗan kasuwa zai karɓi bashi wanda yake ana sa rai ya dawo da uwar kuɗi da wani ƙari kenan, to in dai samu da sauƙi, to bayan abin da zai hana ɗan kasuwa bai tsaya da gwiwar shi da ƙarfin shi, sannan a zo a samu nasara a cikin al'amarin ba. So wannan kaga ɓarayi na interest hurumi ne na central bank, su ne za su duba, su ne suke da right su yi certain interest a certain percentage or a certain state. So in aka zo aka ce to ga abin da za a yi, to in kuɗin yana fitowa daga bankuna da sauki, to dole ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ko kana amfani da, saboda in kai ma baka amfani da shi, ai masu baka kayan nan su suna amfani da shi. So in kuma kai baka karɓa ba, su sun karɓa, ai yan kasuwa ne su, dole za su dawo da wahalar kanka. So kaga wannan kenan. Sannan tariff ko import duties na shigo da kayayyaki ƙasar nan, idan aka ce ko an samu wani waiver, an cire wani percentage ko an sa shi kalilan, kayan ya shigo da sauki, aka samu dola ita ma ta samu matsaya inda yake yadda ya kamata, za ka tarar cewa da izinin Allah a talaka ya ɗan kasuwa ƙarami ya samu sauƙi. Saboda me? Ai ya sai kayan da sauƙi, to zai saida cikin natsuwa, cikin abun nan. In aka ce shi kanshi man nan da muke rainawa, da muke ganin kaman bayi da wani dangantaka cikin wahalar da muke ciki ne, shine ummul aba'isu ma. Saboda misali yanzu ka ɗauki arewa, mafi aksarin kayan nan na manufacturing da ake kawo daga Lagos ake kawo shi. Gas ɗin nan yanzu nawa ne? Ya haura ne kashe ya ba masu tirela, sannan ya juya ya sa a kashi. Ɗan kasuwa zai zo kayan ya zo mai ba wani riba a cikin shi, in ba kuma riba babu inda zai je. Kaga wannan hurumi ne na gwamnati. So wannan kenan. The other side ɗin shi, shi kuma wani ɗayan ɓarayin shi ma kuma wanda yake hurumi ne na ɗan kasuwa ya kiyaye. Ma'ana kaga zai yi yunƙuri ya nemo ya tabbatar cewa yana da jari, ɗaya kenan. Na biyu kuma ya tabbatar da cewa jarin nan abin da yake buƙata kenan, kar ya anshi excess. In kana buƙatar enough, Kuɗin da zai sa kai mu'amala 500,000 ne, mu'amala da 500,000. Ba ka buƙatar ₦2 miliyan akan harkar da kake buƙatar 500,000. Saboda me? Idan da kuɗi da yawa ɗin nan zai sa a dinga kashe-kashe da sauransu. Sannan wani abu kuma, da yawan mu muna wasa da wannan harka na accounting. In ɗan kasuwa bai san ba akan nawa ya kamata ya saida shi ba, kayan nan nawa yake da su a cikin shagon shi, nawa ne a cikin store ɗin shi, nawa ne aka bada bashi, ka gane, to dole za a sami matsala. So ma'ana, ɗan kasuwa yana buƙatar basic knowledge na accounting. Dole ka fahimci menene accounting ne, ya ake lissafin kayan nan kenan. Sannan ɗan kasuwa yana da buƙatan ya treating customer ɗin shi yadda ya kamata. Kaga menene customer? Misali, mu ɗauko maganan a marigayi babanmu Shata, wanda yake cewa yawan mutane su ne kasuwa, ne ku raba ni da tarin rumfuna. Ma'ana, dole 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 fa, idan fa ba al'umma, ba mutane a kasuwan nan, to babu yadda za a yi a ce a yi wannan kasuwar yadda ya kamata. Ma'ana, dole kai treating ɗin customer ɗinka yadda ya kamata. Dole kai treating ɗin shi kamar wani kwai ne akan dutse, ka bi shi a hankali saboda gobe ya dawo, domin kana buƙatar loyalty ɗin shi, kana buƙatar ya dawo ya ƙara siya, kana buƙatar ya gaya ma wani a wajenka yake siya saboda wancan shi ma ya siya. Wannan shi ne ake kira da za ka samu customer loyalty wanda zai leading to customer retention kenan. Sannan za ka san, okay, to bari in tafiyar da al'amarin nan, kada in kashe kuɗi wanda ban da ƙarfin shi. In an gayyace ka a biki wanda ba dole ba ne, kai watsi da shi. In an gayyace ka biki wanda ba dole ba ne, kai watsi da shi. Ba dolen ka ba ne ka je wannan bikin. In kuma ma ka je, ka san kai mai ƙaramin ƙarfi ne, dan ka ga wasu suna zubar da kuɗi, kai ba dole ba ne kai manne. Sannan zan ba mutane shawara, idan kuka ji cewa akwai training, ma'ana training irin da sana'a suke yi duk shekara, irin wanda WOFA suke yi duk shekara, irin wanda ko wannan ma Aloma Nation wanda suke yi duk shekara, wanda yake do kusan kaman abokan shi ne shi Hamza yake tarawa, amma suna discussing abubuwan da yake damun kasuwa ne, abubuwan da yake damun al'umma, ko kuma wannan namu na Zaria WED wanda ake shi ma duk shekara. Yanzu kaman saura kaman ina ganin sati ɗaya ne ko sati 2 a yi na wannan shekaran. 'Yan kasuwanmu su yi ƙoƙari su je su ƙara ilimi, domin duk abin da kake in ba ilimi, matsala ne a wajenka. So wannan kenan. Sannan zan so in rufe da wannan. Akwai, in mun lura za mu tarar cewa duk wani lokaci, shine wannan kan gaba na uku kenan, duk wani lokaci da aka ce an samu protest ko an samu tarzoma ko an samu hayaniya da ya kai na ɗa, ko kuma wanda bai da ƙarfi ko wanda zuciyar shi ba kyau, target ɗin shi ya zai je ya fasa shago. Akwai abin da ake ce ma takaful, ko kuma da Turanci akan ce mai Islamic insurance ko kuma insurance generally. Shi wannan, da yawa 'yan kasuwa mu san cewa akwai wani cover, akwai wata kariya da za su iya nema ba ma, so that idan jarfan nan ko bala'in nan ya zo ya faɗa maka, kana da inda za ka je a saurare ka. Ba zan yi wannan maganan sosai ba, zan yi shi ɗan kaɗan ne. Ma'ana, idan fasa maka shago aka yi da sunan sata, akwai insurance da za ka iya yi na burglary, na theft, akwai insurance na rayuwanka karan kanshi, akwai insurance na kayanka na ciki, akwai fire insurance. Dukka tsari ne, ba wai ma a ce tsari na Bature ba, akwai tsari na Musulunci wanda yake al'umma ne za su tara kuɗi su ajiye shi a wani waje, so that idan ɗaya daga cikin su ya samu matsala, za a ɗauko daga wannan kuɗin. Da zoma an daina protest a Najeriya ko kuma Arewa, wallahi ƙarya yake maka, baya son ka da gaskiya. Abin da yake fa, tunda al'umma na cikin wahala, al'umma na cikin yunwa, Yaranmu da yawa ba su da ilimi, musamman na boko, yawwa, kuma ka gajiya ne, kasawa ne na gwamnati. So dole suna ganin cewa shi kanshi ɗan kasuwan nan ma da yake yi daidai, yana samun, yana da ƙarfi, shi kanshi matsala ne, ya za a durƙusar da shi a zama ɗaya. Amma in ka neman ma kanka kariya da irin wannan insurance policy Islamically ɗin, to kaga baka da matsala. A ƙarshe, ni ko da yake kasuwanci na karanta, ko da yake na san kasuwanci, ni na yadda da abu ɗaya, cewa duk abin da kake yi ka gaya ma Allah, ka gaya ma Allah, duk abin da kake yi ka gaya ma Allah. Domin in duk yadda ka kai da kyanka, duk yadda ka kai da kariyarka da shiryawanka, kana buƙatan kuma ka roƙe shi. Idan ka gyara, sai ka roƙi Allah ya taimake ka, sai ka ga komai na tafiya daidai ba tare da matsala ba. Kamar yadda mahaifina yakan ce, ai duk wanda yake al'amura baya addu'a, baya neman taimako daga Allah, kamar wanda ya shiga bayi ya je wanka ne, da ya sai ya tashi fitowa kawai ya shafa mai sai ya fito tsirara. To shi haka wanda yake rayuwa, wanda yake kasuwa, wanda baya gaya ma Allah, yana ganin kwakwalwar shi ta ishe shi, yake kasancewa a rayuwa. Abu ya abin da zan ce kenan. Inda na yi daidai, Allah ya ba mu dacewa gare shi. Inda na kuskure kuma, ni dan adam ne, sauran 'yan kasuwa ƙwararru za su iya gyara mun ko su kira ni. Na gode, Allah saka da alheri.